Ba kallon shugaba Tchiani muke ba a matsayin soji ko matsayin wanda ya juyin mulki. Kallon shi muke biskan matsayin mutumin da Allah ya ba mulkin Nijar, mutumin da yau shine uba ga 'yan ƙasar Nijar gabaki ɗaya, wanda duk matakin da zai ɗauka ko na saƙon ɗaya ne, yana da tasiri mai kyau ko mara kyau ga al'ummar Nijar gabaki ɗaya. Kenan ya zama haƙƙi ne ga duk wani mutum wanda yake iya yi magana, ga duk wani mutum wanda yake iya kawo goyon bayan shi, ya kawo domin ci gaba da na al'ummarmu gabaki ɗaya. Kamar yadda muka sani, 'yan kwanakin nan ana ta magana fuskan abin da ya shahi uranium, musamman mataki na wanda ƙasanmu ta ɗauka fuskan jagorancin shugaban ƙasa don shela ga duniya kan cewa uranium ɗinmu za mu saida ma ƙasar da muke so mu saida ma, haƙiƙan bisa kan dukkan tsari na duniya, musamman tsari wanda yake na kawo gudunmuwanmu fuskan kwanciyar hankali ga duniya gabaki ɗaya. Wannan shela wadda ina iya cewa a kwanakin nan, bayan zuwan shugaban ƙasa jihar Agadez, lokacin da ya isa Arlit, ya jaddada ma dukkan al'ummar Nijar, kuma ya yi shelan nan ga duniya gabaki ɗaya. Lalle ba wani abu ba ne, abu ne wanda haka ne ya kamata, amma ya zama wajibi 'yan ƙasanmu gabaki ɗaya mu lura kuma mu yi tsaye tsayin daka don kawo mashi goyon baya. Ko wani ɗan ƙasa Nijar, kan cikin karkara, kan cikin birane, kan 'yan kasuwa, ko ma wani irin matsayi ke gare shi, mu yi tsaye da addu'anmu da gudunmuwanmu da shawararmu don Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi riƙo da hannuwan shi, ya yi tsaye bisa kan digadigan shi don wannan kokowa wadda ya sa ma gaba, mu ci nasara kanta. Domin ita wannan kokowa wadda mun sani duk lokacin da wani magabaci, musamman shugaban ƙasa, ya ɗauko irinta, za ka samu hatta da yawa daga cikin mutanen ƙasanmu, mutane su tsorata, hankalinsu ya tashi. Wannan shugaban ƙasa da yi ta ne aka shiɗe shi, wannan shugaban ƙasa da yi ta ne aka mai kaza. Wannan mu sani mulki magana ce ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'adin da kowane mai mulki zai yi wani abu ne wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ne ke tsara shi. Mu yi tsaye dukkanmu gabaki ɗaya bisa kan wannan niyya da ƙudiri wanda shugaba Tchiani ya ɗauka, ya san cewa yana da goyon bayan al'ummar Nijar gabaki ɗaya, da shawararsu da addu'arsu da kuma duk kowa gudunmuwar da yake iya ya ba da don wannan kokowa da ake yi. Ba ma mu ba yau ko jikokinmu a ce ta unhwani tattaɓa kunnen ma tattaɓa kunnen tattaɓa kunnenmu. Wannan shine ya kamata mu yi tsaye mu yi, domin babu wata al'umma wadda ta kai wani matsayi na inci na ci gaba idan ba ta yi sa'a jagoran da zai tsaye ya sadaukar da ko ma rayuwar shi ce da dukkan wani jin daɗin shi don bayanta ta gyaru. Wannan kusan sai in ce duk da yake kowane lokaci akwai har yanzu kingin 'yan ƙasanmu waɗanda suke tunanin cewa a gwamnati ce ta soji, mulki ne na soji, ba mulki ba na demokrasiya. A'a, ba kallon shugaba Tchiani muke ba a matsayin soji ko matsayin wanda ya juyin mulki. Kallon shi muke biskan matsayin mutumin da Allah ya ba mulkin Nijar, mutumin da yau shine uba ga 'yan ƙasar Nijar gabaki ɗaya.
Wanda duk matakin da zai ɗauka, ko na saƙon ɗaya ne, yana da tasiri mai kyau ko mara kyau ga al'ummar Nijar baki ɗaya. Kenan ya zama haƙƙi ne ga duk wani mutum wanda yake iya yi magana, ga duk wani mutum wanda yake iya kawo goyon bayan shi, ya kawo domin ci gaba da na al'ummarmu gabaki ɗaya. Ba ma kokowa ba, bisa kan yau cewa incinmu na mu saida duk ƙasar da muke so uranium ɗinmu. A'a, yau a ce da taimakon Allah mun kai matsayin da wannan uranium in za a sarrafa shi Niger don a samu makamashi da hanyoyin da dukkan ma'adanai da za mu yi cikin ƙasanmu da kuma hanyar ta noma da duk abin da muka sa mu amfana da shi kuma mu amfanar da duniya gabaki ɗaya. Kuma musamman a yau kokowa wadda yake yi biskan abin da ya shahi harka abinci, na ganin cewa Niger ta ɗauki kanta biskan abin da ya shahi abinci, mun ci da kanmu da kanmu. Wannan abubuwa ne wa'anda ya zama wajibi mu yi tsaye da addu'anmu da shawara cikin cikakken haɗin kai da yarda da dukkan manhohi da kuma kama mashi da shawara, da kama mashi da addu'a, da kama mashi da shawarukan da don ƙara samun cikakken haɗin kan 'yan Nijar gabaki ɗaya da maslaha tsakaninmu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.